Ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare ya tattauna a ranar Talata 27 ga watan Fabrairun shekarar 2024 a fadar Firaminista da ke birnin Yamai tare da shugaban tawagar tarayyar Turai da ke ƙasar Nijar da jakadun ƙasashen mambobin ƙungiyar da ke da wakilci a jamhuriyar ta Nijar. Bisa tsohon salon tattaunawar siyasa tsakanin ƙasar Nijar da tarayyar Turai ne. Wannan musanya tsakanin ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou da wakilan ƙungiyar tarayyar Turai a ƙarƙashin jagorancin shugaban tawagar Mr. Salvador Franca da Silva ta mai da hankali kan dangantakar da ke tsakanin Nijar da ƙungiyar EU da kuma abubuwan baya-bayan nan da suka shafi ci gaban hulɗar ɓangarorin biyu. Tattaunawar yarda da mutunta juna sun gudana domin ƙarfafa dangantaka da tabbatar da alkawuran da aka ɗaukar wa juna. Haka kuma wannan ganawa ta taimaka wajen samun damar yin musayar bayanai da ba da ƙwarin gwiwa domin fahimtar juna da sauƙaƙa tantance mahimman muradu da sharuɗan ci gaba na moriyar juna. Bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, wasu ƙasashen abokan hulɗar Nijar sun dakatar da dangantakar su. Sabbin hukumomin Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Abdurrahmani Tiani, sun sake duba taswirar wannan siyasa ta dangantaka tare da aza wata sabuwar alƙibla. Dalilin haka ne wannan tattaunawa tsakanin Nijar da abokan hulɗarta yawancinsu suka bayyana fatansu na ci gaba da dangantakarsu bisa sabbin manufofi masu tushe da ke dogaro da girmama moriyar ƙasar ta Nijar. Majalisar Dokokin Nijar ta amince da dokar ɗaurin shekaru 3 ga masu neman jinsi da kuma shekara 5 ga masu rajin ayyukan masu neman jinsi a faɗin ƙasar. Dokar ta sha suka sosai a ƙasar saboda yadda ake ganin ta tauye 'yancin tsirarin mutane a ƙasar. Ghana ce ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta amince da dokar haramta auren jinsi bayan Uganda. Sabuwar dokar ta amince da ɗaurin shekaru har zuwa 10 a gidan yari ga duk wanda aka samu da wallafa wasu abu da nufin koyar da yara ko ɗaukar nauyin ayyukan masu neman jinsi a ƙasar. Dokar ta kuma ƙarfafa wa 'yan ƙasar gwiwa da su kai rahoton ayyukan masu neman jinsi ga 'yan sanda, yayin da 'yan jarida za su iya shiga hatsari idan aka same su da laifin rahoton rajin kare masu neman jinsi. A watan Agustan shekarar 2021 ne dai aka gabatar da ƙudirin a Majalisar Dokokin ƙasar, inda kuma ya fuskanci suka mai girma a faɗin ƙasar. Masu adawa da dokar sun ce za ta tauye 'yancin jima'i da dokar ƙasa ta baiwa tsirarin mutane. To amma masu goyon bayan dokar sun ce za ta taimaka wajen kare dokokin iyali na mutanen Ghana. Dokar za ta fara aiki ne idan shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya sanya mata hannu. Kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya nemi afuwar abokan hulɗarsa sakamakon matsalar ɗaukewar sabis da kamfanin ya fuskanta a faɗin ƙasar. Tun da tsakar ranar Laraba ne dai masu amfani da layin na MTN suka fara fuskantar matsalar ɗaukewar sabis a layukansu. To sai dai kamfanin cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X ya ce hakan ya faru ne sakamakon yankewar wasu wayoyin sadarwar kamfanin, lamarin da ya shafi kira da kuma fannin intanet a layin. Kamfanin ya kuma ce injiniyoyinsa na aiki domin shawo kan matsalar, inda ya ce sannu a hankali sabis ɗin ya fara dawowa a wasu yankuna. An sako wasu 'yan ƙasar Italiya uku da aka yi garkuwa da su a Mali a watan Mayun shekarar 2022, kamar yadda wani gidan intanet na Bamako ya rawaito a jiya. Rahoton ya ce an sako Rocco Langoni da matarsa Maria Donata Caviano da kuma ɗansu Giovanni Langoni, 'yan ƙasar Italiya da aka yi garkuwa da su a ranar 19 ga watan Mayun shekarar 2022 a kusa da Koutiala a kudancin Mali a daren ranar 26 zuwa 27 ga watan Fabrairu. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Jama'atun Nasrat al-Islam wal Muslimin mai alaƙa da Alƙa'ida ce ta yi garkuwa da mutanen uku. Ba a dai bayyana yadda aka kuɓutar da mutanen uku ba, amma rahoton ya ce jami'an tattara bayanan sirri na Italiya ne suka yi aikin kuɓutar da su ta hanyar tuntuɓar shugabannin yankin. Ƙasar Mali dai na ƙoƙarin shawo kan rikicin da aka kwashe shekaru 10 ana gabzawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka kawo tarzoma a yankin, inda 'yan bindiga ke amfani da ƙasar a matsayin wani shingen ƙaddamar da hare-hare a yankin Sahel. Jamhuriyar Benin na shirin tura jami'an 'yan sanda da sojoji sama da 1,000 zuwa ƙasar Haiti domin taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci a yankin Caribbean, kamar yadda gidan rediyon Faransa RFI ya rawaito.
Duk da yake ba bayar da sanarwar a hukumance ba, ana ci gaba da shirye-shiryen. Ministan harkokin wajen Benin Olusegun Bakari da babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Janar Fructueux Gbaguidi sun halarci taron ministocin harkokin wajen ƙasashen G20 da aka yi a Brazil a makon jiya domin tattaunawa da gabatar da shirye-shiryen tura jami'an tsaron. An kiyasta jimillar tawagar jami'an tsaron tsakanin 1,000 zuwa 1,500. Ƙasar Benin dai tana da tarihin bayar da gudunmuwar jami'an tsaro ga ayyukan tabbatar da zaman lafiya a Haiti tun daga shekarar 1994. Sai dai kuma tawagar Haiti ƙarƙashin jagorancin Kenya ta fuskanci tsaiko saboda ƙalubalen shari'a da ƙarancin kuɗaɗe da kuma batutuwan kayan aiki.